Jihar Zamfara na sahun gaba cikin jihohin da shirin noma a makarantu na Hukumar Bada Ilimi Bai Ɗaya ta ƙasa ke ci gaba da samun nasara a Najeriya. Hakan dai a ƙarar take musamman a bukukuwan baje kolin amfanin gona da dabbobin da aka samu daga da dama daga cikin makarantu 53 da ke cikin shirin, waɗanda aka zaƙulo don amfana da tsarin daga yankunan ƙananan hukumomi daban-daban na wannan jiha. A wani mataki na riƙe wannan kambu da kuma ƙara inganta wannan shiri, ba da jimawa ba ne Hukumar Bada Ilimi Bai Ɗaya ta jihar Zamfara ta aminta da sanya shugabannin kwamitocin kula da makarantu, wato SBMCs, cikin jami'an da ke kula da aiwatar da wannan tsari a yankunan su. Hakan da ya sa sashen kula da aiwatar da shirin noma a makarantu na Hukumar Bada Ilimi Bai Ɗaya ta jihar Zamfara ya gudanar da rangadin haɗuwa da jami'an kwamitocin na SBMC da ƙananan hukumomi a matakin yankunan ɗan majalisar dattawa uku da ke jihar nan. Rangadin na da manufar faɗakarwa kan hikimar da ke tattare da sanya shugabannin kwamitocin na kula da makarantu a wannan shiri, rawar da ya kamata su taka da kuma karɓar shawarwari kan yadda za a ƙara inganta tsarin da dai sauransu. Rangadin dai ya tuƙe a yankin Zamfara ta Tsakiya, inda aka haɗu da jami'an kwamitotan na SBMC da sakatarorin ilimi da kuma jami'an wayar da kan al'umma, wato SMOs, daga yankunan ƙananan hukumin Gusau, Bungudu, Maru da Tsafe. Mataimakin daraktan ayyuka na musamman a Hukumar Bada Ilimi Bai Ɗaya ta jihar Zamfara, Malam Shi'itu Yahaya, da jami'an kula da aiwatar da shirin noma a makarantu na hukumar, Malam Nura Anka, waɗanda suka yi tsokaci kan nasarori da ƙalubalen da shirin ke fuskanta a jihar nan, sun kuma bayyana ƙwarin gwiwar cewar sanya shugabannin kwamitocin kula da makarantun da aka yi cikin jami'an da ke kula da aiwatar da shirin zai taimaka gaya wajen shawo kan waɗannan ƙalubale.
A wasu wurare kuma kiwo suka yi, in ka tafi za ka yi cewa kila an ba su akuya 10, yanzu awakin nan sun yawaita ƙwarai da gaske. So wannan abun alfahari ne, abun jin daɗi ne.
Wannan program da muka magana shi ne a kan security din a tsarin nashi, ana son duk security support muke nema da SBMC.
Taron ya dai baiwa mahalarta damar yin tsokaci da kuma ba da shawarwari kan yadda za a ƙara inganta shirin noma a makarantun, yayin da shugabannin kwamitocin kula da makarantu na ƙananan hukumomin suka ba da tabbacin samun haɗin kansu don cimma muradi.
Abu ne an yi shi baya, duk wanda yake da shekara 45 ya san an yi noma a makaranta secondary school da primary. Don haka a ce kuma Allah maɗauki sarki ya raya mun ga wannan abu yanzu an sake dawo da shi tun daga 2019, shekarar 2019 zuwa yanzu. To abu ne na gode ma Allah da jin daɗi daga shugabanni da suka yi tunani akan wannan.
A halin da ake ciki kuwa, shugaban Hukumar Bada Ilimi Bai Ɗaya ta jihar Zamfara, Farfesa Nasiru Garba Anka, ya bayyana gamsuwa kan aiwatar da shirin noma a makarantu a jihar nan, tare da ba da tabbacin ci gaba da inganta wannan tsari da ma sha'anin ilimi ɗungurungum. Jamilu Ibrahim Gusau.